Zan iya cewa na fara sha'awar zama marubuciya ne daga wani ɗan al'amari da ya faru lokacin ina makarantar primary. A lokacin wani abu ya faru a aji inda ɗalibai haka maza suke tsokana ta, so sai na kai ƙara. Bayan na kai ƙara, sai na kasa faɗar menene ma nake so na isar in gaya wa malamin. So sai ya ɗauki takarda da biro, sai ya ce in rubuta masa duk abin da nake so in ba sa a sigar labari. So sai na ba sa a sigar wannan labarin, na kai masa, sai zo aji ya karanta. Bayan ya karanta, ya fito da wanda suka yi laifi, ya hukunta su. So daga nan ya ce, "Ashe kin iya rubuta labari haka?" So wannan dalilin sai ya samar mini da shauƙin son in dinga bayyana duk wani abu da yake raina ko nake so, saƙon da nake so in isar ta hanyar rubutu. So sunana Hauwa Shehu, kuma an haife ni a garin Kano a ƙaramar hukumar Nasarawa. Na yi makarantar primary zuwa ƙaramar primary a Kano, inda na kammala secondary a garin Kaduna. Na samu damar halartar kwalejin share fagen shiga jami'a da ke Kano, wato KAS Kano, inda na karanci Diploma in Mathematics Education. Daga nan kuma na ƙara samun damar faɗaɗa karatuna zuwa matakin digiri, inda na karanci ilimin koyar da lissafi, wato BSc Mathematics Education a wannan NTI da take Kaduna. So wannan shi ne taƙaitaccen tarihi na.
Ta yaya kika zama marubuciya?
To, zan iya cewa na fara sha'awar zama marubuciya ne daga wani ɗan al'amari da ya faru lokacin wani abu ya faru a aji inda ɗalibai haka maza suke tsokana ta, so sai na kai ƙara. Bayan na kai ƙara, sai na kasa faɗar menene ma nake so in isar in gaya wa malamin. So sai ya ɗauki takarda da biro, sai ya ce in rubuta masa duk abin da nake so in ba sa a sigar labari. So sai na ba sa a sigar wannan labarin, na kai masa, sai zo aji ya karanta. Bayan ya karanta, ya fito da wanda suka yi laifi, ya hukunta su. So daga nan ya ce, "Ashe kin iya rubuta labari haka?" So wannan dalilin sai ya samar mini da shauƙin son in dinga bayyana duk wani abu da yake raina ko nake so, saƙon da nake so in isar ta hanyar rubutu. So wannan ne dalilin da ya sa na fara rubutu.
Wane labari kika fara rubutawa?
Labarin Shaƙiyya.
Me wannan labari ya ƙunsa?
Labarin Shaƙiyya ya ƙunshi irin ƙalubalen da yara 'yan mata waɗanda ba su gaza shekara 15 zuwa 17 ba, musamman waɗanda suke makarantar sakandare, so irin ƙalubalen da suke fuskanta a cikin makarantun sakandare a wannan gaɓar tasu ta rayuwa.
Me ya ja hankalinki kika rubuta wannan labari?
Abin da ya ja hankali na na rubuta wannan labarin saboda in ja hankalin iyaye in kuma nusar da su akan irin rayuwar da 'ya'yansu wasu daga ciki suke yi idan sun tafi makaranta, musamman a lokacin da aka ce jarabawar WAEC ko NECO ta gabato, so ake zuwa irin extra lesson, wanda ake extra lesson. To a wannan lokacin akwai ƙalubale da dama da yawa iyaye ba su sani idan 'ya'yan sun tafi, sun yarda cewa sun je ne kawai domin karatu ko kuma samun wata ƙwarewa da za su iya zama su yi wannan jarrabawa. Wanda kuma a ɓoye wasu daga cikin yaran sukan yi wasu abubuwa da suka saɓa da tarbiyya da addini ma gaba ɗaya.
Zuwa yanzu kin rubuta labarai nawa?
Ba su da yawa. Labarai masu dogayen labarai waɗanda na rubuta ba su wuce guda uku ne gaskiya.
Gajeru.
Ba zan iya iyakance adadin su ba, su kam suna da yawa.
A cikinsu wane labari ne bakandamiyarki?
Bakandamiya ta a yanzu dai zan ce Harin Gajimare ne, saboda da shi mutane suka sani sosai.
Me wannan labari ya ƙunsa?
Labarin Harin Gajimare ya ƙunshi abin da ya shafi tsaro na yanar gizo, ma'ana cyber security. Gundarin jigon labarin ya yi magana ne akan wani samfarin kutse na ransomware attack, wanda ake kiran shi da kutse na garkuwa da kundi ko kuma bayanai. Wannan shi ne abin da labarin ya ƙunsa.
Wane irin saƙo kike ganin za a iya amfana a cikin wannan labari?
Da yawa gaskiya, musamman a yanzu da duniya ta zama duniya ta fasaha, kusan kowa yana amfani da abin da ya shafi yanar gizo. Ko da baka hawa yanar gizo, akwai ƙalubale a gare ka. Mutum zai iya faɗawa wannan tarko na maharan yanar gizo waɗanda ake kiransu da hackers. So Idan aka karanta wannan labarin, ko kuma in ce ga duk wanda ya karanta wannan labarin, zai fahimci yadda ake iya gane waɗannan ƙwayoyin cuta na na'ura, wato malwares. So wannan shine saƙon da nake so in isar, kuma abin da nake ganin cewa insha Allah mutane za su amfana da wannan labarin bayan sun karanta.
A cikin marubuta, wane ne allonki ko madubinki?
Madubi Jibril, malami na shine Malam Jibril Adamu Jibril. Gaskiya a ciki shi nake kallo, duk da yake dai cewa ba tsarin rubutun shi nake bi ba, amma dai shi ne zan iya cewa wanda nake bin yanayin yadda yake tafiyar da al'amuran shi wanda ya shafi rubutu.
Ya batun nasarori?
Nasarori da aka samu haka rubutu, gaskiya ba zan iya iyakance su ba, suna da yawa. Babban nasara shine ka samu al'umma. So rubutu ya sa na samu mutane wanda a cikin mutane inda kake tunanin ma ba ka isa ba, so rubutu ya kai ka. Idan ko wani abu misali ka nema, in aka ce kai marubuci ne, wannan alfarmar ta rubutu tana baka damar cewa ka samu abin nan ba tare da ka sha wahala ba. Sai kuma tarin nasarori waɗanda suka haɗa da abubuwan da suka shafi irin na gasanni haka. So alhamdulillahi na samu da yawa gaskiya.
Ya batun ƙalubale?
A ƙalubale, da abin da aka ce akwai nasara dole za a samu ƙalubale. To akwai ƙalubale da yawa. Babban ƙalubalen dai da na fahimta na fuskanta kafin in shigo duniyar rubutu ne sosai shine kafin ma a sani a matsayin marubuciya, saboda a lokacin da nake faɗi tashi in zama marubuciya, da yawa na sha bibiyar marubuta da yawa, ina cewa ya za in zama marubuciya, ina so in yi rubutu. So wani zai amsa ka da mutuntawa da girmamawa, wani kuma ma ba zai kula ka ba. So a wannan gaɓar har sai na ji rubutun ya fita a raina. So kafin kuma daga baya abin ya sake zuwa ya ƙyanƙyashi burin sake zama marubuciya. So wannan shine ƙalubale. Sai kuma ƙalubale na gaba, lokaci. Ina fuskantar ƙalubalen lokaci gaskiya idan aka zo abin da ya shafi rubutu, amma duk da haka dai alhamdulillah. Abu ne mai daɗi gaskiya wanda ba za ka iya misalta yanayin daɗin da za ka ji a ranka ba, ko da ba gasar Gusau ba, kowace irin nasara ce idan aka ayyana ka a matsayin wanda ya ci wannan nasarar, za ka ji daɗi sosai. Gaskiya na ji daɗi sosai wanda ba zan iya misalta shi ba dai a taƙaice.
Menene burinki da kike so ki cimma a harkar rubutu?
Burina da nake so na cimma a harkar rubutu shine ya zamana na samu shahara ta ɓangaren rubutu, inda littafi na zai iya zuwa kowane irin mataki ya gogayya da kuma kowane irin rubutu, kama daga na Turanci har da na wasu yarurruka. Wannan shine burina, kuma alhamdulillahi Harin Gajimare ya je matakin da har daga ƙasar waje aka mun magana, aka nemi consent ɗina cewa za a fassara shi zuwa yaren Turanci.
Menene saƙonki na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe ga al'umma shine ina musu godiya kuma ina musu fatan alkhairi. Sannan ga waɗanda suke rubutu ko marubuta, ina so su kasance cewa su sani cewa shi rubutu wata hanya ce da kake isar da saƙo domin al'umma su amfana. Idan za su yi rubutu, ya zamana a ce sun tsaya akan manufarsu kuma sun kyautata alƙalaminsu.